Kare lafiya, kare dukiyoyi, kare mutunci haƙƙi ne ga duk wani ɗan Najeriya, ba wai gwamnati kaɗai ba. A don haka ne mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, yake ƙara kiran matasa da cewa a guji kai hare-hare na babu gaira babu dalili da sunan zanga-zanga, wanda a wani gurin ya koma rikicin ƙabilanci da addini ko kuma rikicin siyasa, wanda ake cin zarafin mutanen da basu ji ba su gani ba. Matasa, ku sani wannan abu da kuka ɗauko a yanzu ba zai taimaki jihar mu ta Katsina ta kowane ɓangare ba da kuma Najeriya baki ɗaya. Musamman a yanzu da Najeriya take cikin tsaka mai wuya da taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, ga kuma uwa uba wannan annoba ta COVID-19 da ta addabi duniya, wanda a yanzu gwamnatin mu ta jihar Katsina take ƙoƙarin shawo kan wannan matsaloli. Matasa, ku sani irin wannan zanga-zangan tana ruguza ƙasa, musamman tattalin arziki da rushewar ƙasa. Mun gani a wasu ƙasashe daban-daban kamar irin su Suriya, Libya da Sudan, wanda matsalar zanga-zanga ta kawo rikici a wannan yankuna, wanda wasu garuruwa daga cikinsu suka zama sansanin yaƙi, kuma sanadin haka ya kawo sanadiyyar mutuwan miliyoyin mutane, musamman mata da yara. Mu sani kai wa juna hare-hare ta kowane ɓangare ba zai amfani jihar mu ta Katsina da kuma Najeriya baki ɗaya da komai ba, sai rushewar ƙasa da kuma komawa baya. Matasa, ku sani cewa duk wani gyara da kuke so ku kawo shi a nan gaba, kama daga gyaran tattalin arziki, siyasa, kasuwanci, ilimi, lafiya, kai har ma da addini, duka ba zai yiwu ba sai da zaman lafiya, sai kuma da ƙasarmu Najeriya. Ni Rukayya Dawayya ina ƙara kira a gare ku, mu yi haƙuri da juna, mu zauna lafiya domin kare mutuncinmu a duniya da kuma kare martabarmu da ta iyalanmu. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, Allah ya taimaki jihar mu ta Katsina mai albarka. Na gode.